To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, muna gaya muku a har kullum jama'an duniya wanda Allah ya ba ku sani da kuma ma daidai ke Allah ne ya fara bambantawa. Ya ce wala zulumatu wala nuru, kuma ya ce wala zillu wala harur. Ya ce wa man yakhluqu kamar la yakhluqu, ya ce afala tazakkarun. Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku taru a aljanunku da mutanenku ku ce za ku rubuta ni'imomin da Allah ya yi a kan ku, ba za ku iya ba, saboda rahamar Allah akwai yana daga cikin abin da kaunu ke gani da wanda ma kaunu ba ta gani. Ka yi misali tun daga kan aljani, kaga idan ka ba zai taɓa ganin shi ba, kuma kai ka san aljani halitta ne ta Allah. To, mun gaya muku wannan abu muna yi don neman sauƙi a gun mutane, don neman Allah ya kawo mana sauƙi, don neman Allah ya tseratar da mu daga musifa ta musamman wannan lokaci da muke ciki. To, akwai mutane daban-daban da suke ta kiran mu, wasu suna cikin addinin mu ɗaya da su, wasu yaren mu ɗaya da su, wasu ƙasan mu ɗaya da su, wasu ba ƙasan mu ɗaya da su ba. To, akwai wata masu suna wanda masu sunan suna ta kira na, to amma ni gaskiya sunan a kalma ta Hausa na rasa yadda zan tafi da tsarin, saboda ni a tunanina waɗanda ake kiransu da waɗannan sunan sai ina ganin kamar ba mutane ne da suka yi imani da manzanci irin na Annabi Muhammadu ba alaihi salam. Saboda haka ga wannan suna mun fitar da shi da masu sunan suke ta bibiyan mu. Rauda ne, amma shi muka rubuta shi da Hausa, ba mu sa kawo harfa na wanda zai ɗauki suna na mace ba, saboda sunan ina gama ganin kaman ban sani ba ko ana gaya wa maza a ciki ko ba. Akwai ma sauran wasu mutane da yawa da yarurrukan da suke jin Hausa, wasu ma na mamanta sunayensu da suke ta cewa su ma ai musu nasu, wasu har nakan so in musu ni da su saboda na fahimci ba yaren mu ɗaya ba. Amma shi wannan abu ne na neman sauƙi, kuma duniya halitta duka ta Allah ce. Allah ya ce walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahidatan. Da ya ga dama da sai ya haɗa kawunan mutane gaba ɗaya su zama tsintsiya ce maɗaurin ki ƙwara ɗaya. To da Allah bai ga dama ba sai ya yi mu gabaki ɗayan mu kowa da irin aikin shi, kowa kuma da irin ɗabi'arsa. Ya zayyana lahum a'malahum, wa'ana dukkan mutanen da suke aikata ɓarna ko miyagun ayyuka, su Allah ya kwaɗaita musu wannan aikin nasu, ba sa ganin cewa laifi ne ko fitina ce ko tashin hankali. To saboda haka wannan mai suna da muka gaya muku Rauda, to Rauda gashi adadin sunanki ya kama 210. Wannan 210, Rauda, in kin ji ni a inda kike, Roda, afuwa masu sauraro na, Roda, Roda, idan kun ji ni masu waɗannan suna, na farko suna ne wanda yake suna ne ma'i, kuma harafin ma'i ya yi rinjaye a cikinsa, sannan kuma da turabi. Musamman abun da ya zamanto ma'i hawa'i sai ya zama yana cikin jinsi mabambanta, amma da ya zamo nari hawa'i kaga ya zama ɗabi'a ƙwara ɗaya, amma sai ya kasance ya ɗauko harufa guda biyu. Muna ta gaya muku wannan harufa fa ilimi ne mai tarihi mai nisa, wanda har yanzu muna ɗan kakkamo gefe-gefen shi ne, muna shimfiɗa, ba mu tafi kan karatun direct ba tukun, saboda za mu zo kan munzila wacce in ka sani za mu gaya ma a daidai time ɗin da kake. In Sa'idu ya ce ga aikin da za ka iya yi yanzu, wanda za ma ka iya sa mutum date da lokaci na faruwar abun ko na yiwuwar shi ko na rashin yiwuwarsa. To duka waɗannan akwai su, amma muna tafi a hankali yadda kan mutane zai gane, don da dan mu kaɗai da ta kanmu muke yi, tunda mu mun sani sai mu shiru. Amma akwai wanda suka fi mu sani, mu almajiran almajiransu ne. Sannan kuma akwai daidai da mu, akwai wanda muka fi, akwai kuma wanda ba su ma ƙaraso inda muke ba. To saboda haka wannan a shikima mu irin tamu da muka gani, sai muka ga ba mamaki in mun cire sunan da harufan shi da sunan Allah da wannan Roda ta ƙunsa, zai yiwu watakila ita a sunan Allah da za a cire ba dole ne ta iya yin shi ba. Yana daga cikin haƙiƙanin abubuwan da Allah ya nassanta su ɗabi'unsu da mutane. To sai muka bi ta hanyar sadaka ba tare da ita mun tambaye ta menene za ta bamu na sadaka ba, domin ya zama ita sadakanta shine ta je ta yi, idan Allah ya ga zuciyarta zai taimake ta, harkokinta za su buɗe.
Dama mace ce mai hankali, mace ce mai zumunci, mace ce wacce ta iya zama da mutane, mutane ne masu haƙuri, mutane ne masu dogon tunani, musamman waɗanda suke suna son zama da jama'a, amma fa jama'an suna yawan yaudarar su. Sannan mutane ne waɗanda suke gaskiya suna da hangen nesa, sannan suna da saƙe-saƙe, suna da wasu wasi. To sadakan nan abin da za a yi, za ki samu ruwa ne, amma mun fitar da shi akan wata ɗabi'a. Idan kika samu wannan ruwa mai sanyi, ko da leda ɗaya ne, sai ki sadaka da shi. Sannan bayan wannan akwai sadaka ta biyu, akwai wani abu da ake ce ma zogala. Amma kore busasshe, ban sani ba ko ana iya yin sadakar da ɗanye. Idan aka yi sadakan wannan ruwa, sai a nemi wannan abu da ake ce masa zogale. Mu dai nan a nan Najeriya, musamman arewan Najeriya, mu dai da zogale muka san shi, amma ban san wasu yarurrukan ba. Gashi ban yi hikiman yadda zan yi in sa hoton shi ba saboda yanayi na lokaci da abubuwa. Don haka mai waɗannan suna, duk inda kuka yi wannan sadaka akan lamuran ku, Allah zai taimake ku, kuma Allah zai ƙara muku fasaha, kuma Allah zai ƙara muku haƙuri, kuma za ku samu buɗewan al'amura, musamman idan aka yi ta da niyan Allah ya ɗauke uquba da ake ciki, ma'ana tsanani. To Roda, a gurguje kin ji yanda sunanki ya kama. Saboda haka in Allah ya baki iko ki wannan sadaka, musamman za ki samu abin da kike so insha Allah.